Dubban marayu ne a faɗin jihar Katsina suka amfana da tallafin kayan azumi daga gidauniyar Gwagware Katsina Foundation. A ranar Alhamis 15 ga watan 4 shekara ta 2021 aka ƙaddamar da ba da kayan tallafin azumi daga gidauniyar Gwagwaren Katsina, wanda ya asasa gidauniyar Dr. Dikko Umar Radda kuma ya ƙaddamar da ba da tallafin. Kayan tallafin azumin da gidauniyar Gwagwaren ta raba sun haɗa da gero buhu 200, shinkafa buhu 200, sai sukari buhu 100. Gidauniyar Gwagwaren Katsina, wanda ba shi ba ne karo na farko da take ba da kayan tallafin ga marayu. Da yake gabatar da jawabin shi bayan ya ƙaddamar da raba kayan tallafin, Dr. Dikko Umar Radda ya yi kira ga masu hali da su tallafa wa marayu, musamman irin wannan lokaci da ake ciki na azumin watan Ramadan.
Wa'annan abubuwa da muke gudanarwa karantarwa ce ta Alƙur'ani mai girma. Ga malamai suna tare da mu. A cikin Suratul Bakara Allah yana gaya mana cewa wa'anda suka tsaye da sallah, suka ciyar babu dare babu rana, ko a bayyane ko a sirrance, wa'annan mutane suna cikin mutanen da ke da rabo a lahira wurin Allah. Don haka kiran da muke yi ga al'ummar da aka damƙa ma wannan al'amari shine don Allah, kamar yadda aka bada amana, su coordinators na foundation su haɗu da malamai na Izala da ɗariƙa da wakilan ƙungiyar marayu ta wannan local government ɗin, su tabbata abin da aka bada ya kai domin su sabke haƙƙin da Allah ya dora musu.
Taron da gudanar ofishin gidauniyar Gwagwaren Katsina da ke bisa hanyar zuwa Kano ya samu halartar tsohon mataimakin gwamnan jihar Katsina Alhaji Tukur Ahmad Jikamshi, Honorable Jabiru Yusuf Yauyau da majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari, sai Alhaji Ahmed Mashi, wakilin Malam Yakubu Musa Hassan, sai Alhaji Adamu SK, Alhaji Abdulrahman Marafa mai riƙon ƙaramar hukumar Charanchi, sai Kabar Alhaji Kabir Usman Amoga wanda shi ke jagorantar gidauniyar Gwagwaren. Sauran sun haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi Honorable Lawal Isa Kuraye, sai Professor Badamasi Lawal Charanchi, kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Katsina, sai Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, kwamishinan ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi, da Honorable Kabir Shaibu Charanchi, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin siyasa, sai Honorable Nasir Ala Iyatawa da Honorable Yahaya Galadima da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.